Idan kana so ka san shin kana cikin waɗanda za su yi kyakkyawan ƙarshe ko kuma kana cikin waɗanda za su yi mummunan ƙarshe, iyazan billah, duba ka ga me kake yi na ƙarshe a yininka, me kake yi na ƙarshe kafin ka yi bacci. Karatun Alkur'ani, sallah, ambaton Allah, ko kuma jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe shine abun da kake yi na ƙarshe kafin ka yi bacci, ko kuma kallon fina-finan batsa shine abun da kake rufe yininka da shi, ko kuma yawo a kafafe na sada zumunta da wannan kake rufe yininka da shi shine abu na ƙarshe wanda kake kai bacci. Duba ka ga me kake na ƙarshe kafin kai bacci. Suka ce annaumu mautatun sugura. Suka ce shi bacci ƙaramin mutuwa ne. Don haka ka auna kanka da ƙaramin mutuwa. Ya ƙaramin mutuwa yake ɗaukar ka? Wato shine bacci. Kana cikin aikata alheri, ƙaramin mutuwa yake ɗaukar ka bacci. Bayan ka kammala aikata aikin alheri, shine abu na ƙarshe wanda kai ƙaramin mutuwa ya ɗauke ka shine bacci. To ka yi albishir, ana sa ran babban mutuwa ma idan ya zo a haka zai ɗauke ka. Kana cikin aikata alheri ya ɗauke ka, ko kuma bayan ka kammala aikata aikin alheri, ƙarshen ka yi kyawu, da ƙarshen sa yi kyawu kuma makoma aljanna. Innamal a'malu bil khawatim. Ko kuma kana cikin aikata saɓon Allah, ƙaramin mutuwa yake ɗaukar ka shine bacci. Ko kuma bayan ka kammala aikata saɓon Allah, ƙaramin mutuwa yake ɗaukar ka shine bacci. To fa ka ji tsoro, ana sa ran, ana jiya maka tsoro, idan babban mutuwa ya zo a haka zai ɗauke ka, a haka zai ɗauke ka. Idan kuma ƙarshen ka yi muni fa wuta ne, Allah kare mu. Da haka ka auna kanka da ƙaramin mutuwa. Idan ba da ayyukan alheri kake rufe yininka ba, ba shine abu na ƙarshe wanda kake kai bacci ba, wallahi ka gyara. Suka ce kama tahyawna tamutun, kaman da kuka rayu haka za ku mutu, wa kama tamutuna tub'athun, kamar da kuma kuka mutu haka za ta da ku. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.